63 wanda nake shugabancin ƙungiyoyinsu na kwadago, wanda ya shafi ma'aikata miliyan 207, ya fi ma Najeriya kenan. Kowa yana da wannan information din a yanar gizonsu akan cin mutunci da aka yi mana, akan yadda aka zo da 'yan ta'adda domin a kashe mu, amma Allah ya fi ƙarfinsu. Wai da ya turo akan a kashe ni jiya, ba a samu an kashe ba, sai ce to yana nema na ruwa a jallo. To kun ga abin Allah kenan. Saboda haka na riga na gaya ma duniya, kuma shugabanninmu sun riga sun ji, ko da gashin kanmu ne ya fita guda ɗaya, muna zargin El Rufai. Domin menene? Ya riga ya gaya wa duniya, ya ce inda aka gan mu ba ma jami'an tsaro ba, ya ce a sace mu wai. Saboda haka kowa ya ji ko bai ji ba? Kuma mun riga mun faɗa ma duniya, duk lokacin da aka ce a shugabanninmu mutum ɗaya an ɗauke shi, shine kuma za mu rufe ƙasa ga baki ɗaya. Saboda haka mutane kuma sun ji, wai yana da wurin rufe mutane a Ministry of Justice, yana da police station. Shi ya ce an kama ni, wai a kai ni Ministry of Justice domin akwai inda yake detaining mutane. Ko ba haka maganarsa ya faɗa ba? Ai maganarsa yana fili. Saboda haka kowa ya gani, idan wani ya bata, an san inda aka riƙe shi. Wani lokacin ma watakila ba kidnappers ba ne, an san inda aka ajiye su, ko ba haka ba? Domin mun san a kundin tsarin doka na Najeriya, inda za a iya aje mutum shine idan kotu ta ce a kai ka wurin tsaro, ko kuma in jami'an tsaro sun kama ka da laifi, idan za ka gudu fa aka ce, kuma idan sun riƙe kama ba zai kai awa 24 ba, abinda doka ya faɗa, ko ba haka ba? Ya san kotu ba sa aiki, amma ya ce akwai inda ya buɗe na musamman a Ministry of Justice, ko in kai kaina ko kuma a kama ni ƙarfi da yaji a kai ni, domin akwai inda yake aje mutane. Ai wannan bayani ne wanda duk duniya ya kamata a ji cewa akwai mulkin kama, akwai mulkin kama, akwai mulkin danniya da cin amanan talaka. Ya kuma manta mu talakan nan mu ne muka fito kwanmu da kwarkwatanmu, muka ce wannan mutumin watakila ya canja tunda yana bayan Buhari, watakila ya canja. Ashe da kiki ne, yana shiga fulawa. Da mun sani ya zagi Buhari, ko bai zage shi ba? Ashe ya shiga fulawa, ya shiga nan ya ɓoye, ya shiga nan, ya shiga nan, har ya shamu ya shiga falo. Da ya shiga falo sai yana haka, yana haka, in ya gani sai kwanta a ƙasa. To an ɗauka ya tuba, ashe basira ne, tuban mazuru da kaza a baka. Amma yau da ya samu mulkin fa, ai gashi ya nuna ƙarara, wai kaman a ce a kura ne sai ya samu gashin tinkiya sai ya laɓe a ciki. So in ya laɓe a ciki zai canja kalansa? An ya fito kukansa ba zai canja ba. In ya yi kuka za a san cewa ba kukan ɗan akuya ba ne, kura ne ya kukan nan. So yanzu dai mun gane. Saboda haka jama'a, babu gudu ja da baya. Mun gode ma Allah. Kafin mu karasa a yau, za mu sami mutanenmu biyu su yi mana addu'a kamar yadda aka saba. Na tabbata akwai wanda ma a cikinmu yau suna azumi domin wannan fitowa da muka yi. Allah zai karɓi ibadansu kuma ya ba su lada kuma ya amsa addu'o'inmu. Saboda haka zan kira mataimakina Najib Usman Yasin ya yi mana addu'a. Kafin nan kuma idan akwai fasto a nan ya matso kusa da ni, shi ma ya ba mu addu'a domin mu gama lafiya kuma kowa ya isa gidansa lafiya. Na gode, haza wa salam.